Sauraron ka, Malam Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa wanda suke kallon mu yanzu, suke biye da mu yanzu, a za su iya gani ga mu tare da wani bijimin shehin malami, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa na yarurruka da dama wajen fahimtar su. A daga ciki akwai shi kan shi yaren Hausa ɗin da kuma ita lugar Larabcin, shi yasa muke ce masa Shekul Arab, wato a Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. A akarmakallahu, muna maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci a wannan dare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya fadilati Sheikh Musa.
Lalle alamomin
Inda zan fi haske, inda zan fi samun haske, shi yasa ka ganni kamar ina ta a tajawwal shuwayya, sai nake ganin kamar nan zai dan fi haske.
Ba mushkila, sai dai kawai wa inna ma kawai yanzu mutane suna tare da kai kai tsaye, ana biye da kai yanzu.
Na'am, to tafaddal.
So a akar makallahu, idan baka manta ba, na shiga birnin Kano ana ta maganan abin da ya shafi munazara da muƙabala ko hiwar da debate ko tsiye da za a yi zuwa ga shi wannan bawan Allah Abdul Jabbar, wanda in za ka iya tunawa shekara ta 2013 ni na yi takanas ta Kaduna na shiga cikin garin Kano, wanda kana cikin bayan Allah wanda muka je aka zauna da shi a gidansa, ka san diyar da zaman ya ƙare, wanda an bibiya a tarihi cewa bai taɓa tattaunawa da wani mutum ba, zama na muƙabala, zama na debate, in ba wannan zaman da muka je yi ba, muka same shi har gida. Sannan abubuwan da izo da su wajen cewa daga cikin shuruɗin na zaman, dan na sake bibiya daga baya, wajen cewa ka rubuta littafi, sannan abin da ka rubuta a ilmance, sannan ka ce wai kana buƙatar masail ɗin da ke cikin littafin, wai sai dai a sake baka wani lokaci a faɗi matsalolin, sannan idan ka yi bincike tukunna, sannan a sake zuwa a tattauna da kai. A ku da kuke system na jami'a a kana makalla wajen karantar da ɗalibai, an san ana rubuta project, ba wani wanda zai rubuta project a kowane irin mataki, ran da aka zo zai yi defending ɗin project ɗin, sai ya ce wa malaman da za su yi masa tambayoyi sai dai su faɗi abin da za su yi masa tambaya a project ɗin da ya rubuta, ya je ya nazari, in ya dawo tukunna sannan su yi masa tambaya. Ban sani ba, a ka'idar jami'a kar makalla ana yin haka ne?
To alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. To a taƙaice dai ba a yin haka gaskiya, ba mu taɓa jin labarin wata jami'a da ta sunnanta yin haka ba, ko kuma aka zo da hakan kuma ta yadda. Yau wato kuma a duk da cewa waccan ta jami'a din ana kiranta da suna al-munaqasha, to shi abin da shi kuma muka je yi tare da shi Abdul Jabbar Nasir Kabara sunanta al-munazara. Kuma abin da ake nufi da al-munazara shine a ka bincika abin da na kawo, ni ma in bincika abin da ka kawo. Don haka shi yasa suke cewa ita almunazara shakalun ne min ashkalil khitab am, wato wani tsari na magana wacce take dunkulalliya, wa hiya ibara an muwajaha balaghiya bain almutahaddithain ithnain wa akthara hawla qadiyatin muayyana. Wato magana ce tsakanin mutum biyu da za su yi ta akan wata qadiyya wacce take bayyananniya a wani lokaci bayyananne. Kuma daga cikin larurar munazara shine a tambaye ka ka ba da amsa, kai ma ka tambaya a baka amsa, kuma a ƙalubalanci abin da ka zo da shi, ko ka karɓi ƙalubalen Ko kuma yanzu nan take ka ce a daidai wuri kaza da kaza da kaza da kuka faɗa ba daidai ba ne saboda dalili kaza da kaza. To kuma tana da manufofi. Kamar mu da muka tafi, mun tafi ne da manufofi manya-manya guda uku. Manufa ta farko, domin da muka ji yana cewa bincike yake, in bai yi daidai ba a gyara masa. Sai Malam Alƙasim ya shawarce mu cewa shi yana ganin cewa za mu iya gyara masa. Sai kuma manufa ta biyu, domin tabbatar da sunna ta ilimi, wanda duk ya saurari munazarar zai ji inda ɗan uwa Malam Alƙasim hafizahullahu ya kawo masa maganar Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 10, shafi na 18, a tarjama Imam Shafi'i, wanda Imam Shafi'i yake ta'aliki akan maganar Yunus ibn Abdul A'la Abu Musa Sadafi na ɗan takaddama da suka samu da Imam Shafi'i da kuma yaban da yawa Imam Shafi'i. Sai Imam Az-Zahabi ya ce wala zalan nuzara yakhtalifun, dama kuma ba ce ba masu nazari suna yin saɓani. Kuma ya kawo masa maganar Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, kamar da ke cikin Risala, da yake cewa ni tunda nake ban taɓa tattaunawa da wani dan in ƙure shi ba, a'a, sai dai ina tattaunawa ne da wani dan gaskiya ta bayyana. To don haka mun tafi da wannan niyyar dan gaskiya ta bayyana. Sai kuma abu na uku, domin gyara kusakurai saboda masu sauraro, muna fatan idan suka ji su gyara. Kuma kafin mu tafi, a nan gidana muka haɗu muka yi brancin a Gwale kusa da filin mushe. Shi kuma a lokacin yana nan gidansa na Gwale a kusa da police station, inda makarantar ma'ahad da take kallon sakandare ta Warura da take Gwale kusa da sakatariya. Sai da aka buga masa waya, ga ni ga Malam Sani Alhamidi a lokacin kafin ƙarasowar ku, akan cewa to ma iya tahowa da littattafanmu, saboda ko da za mu kawo bayanai ka ce baka yadda ba, sai mu buɗe maka mu nuna maka gurin. Sai ce a'a, duk littattafan da kuke buƙata akwai su a nan. Abin da yake nunawa shine za a yi ta nan take, idan muka kawo magana in yana da shakka ya duba inda muka faɗa, tunda za mu ce masa a juzu'i na kaza, shafi na kaza, kamar yadda Malam Alƙasim ɗin ya fara. Domin abin fara kenan tun daga muƙaddima zai ce masa juzu'i na kaza, juzu'i na 10, shafi na 18, a ɗaba'a ta mu'assasatin Risala, juzu'i na kaza, shafi na kaza, ɗaba'a ta kaza. Ai ya rage kawai sai ka ɗauko juzu'in ka buɗe shafin ka duba ɗaba'ar, in kuma baka da ita me yasa ka hana a zo da ita? Mu sai ka bari mu ɗauko. To amma sai ya zanto sai fifita wai sai dai a zubo maganganun gaba ɗaya wannan matsalolin ɗari wani abu alabashi, shi kuma daga baya wai sai ya je ya bi su ya nazari sai ya ba da amsa. To wannan shine dai abin da ya faru. Ga ta'arifin munazara na yi, kuma ga ɗan bayanin yadda abu ya kasance tsakaninmu da shi.
To a kar makalla yanzu muna ta zaman jiran wai tsammanin mara kamalan saboda no a saboda zakka, ina ƙi noma saboda jiran zakka wajen muƙabalan nan.
Malam ya ƙi
Ta sai muka ji an fara kiraye-kirayen wayoyi.
Na'am.
A wanda na san malam yana da labari, an kira Malam Bello Yabo daga nan Kano, shi Abdul Jabbar.
Na'am.
Daga baya sai muka ji ya kira Dr. Abdallah.
Na'am.
Shi ma. So abinda bincike ya nuna daga baya.
Na'am.
Ba wai ɓangaren mu ba, nan ni na samu labari tun a farko ya bugawa 'yan ɗariƙu ɓangaren 'yan Tijjaniya wasu daga cikin su waya.
Na'am.
Cewa wannan rigimar da Allah su fita daga cikinta ko su zo su dafa masa. Asali ba matsalar su bace suka shiga, matsalar salafiya ce, su bar shi da salafiya. Saboda haka abin da ya ɓata musu rai wataƙila taɓa Shehu Ibrahim da yake yi a yadda labari izo min.
Na'am.
So saboda haka yana ba su haƙuri akan wannan, amma su zo a dafa masa. So amma bari mutane mu kunna, akwai ɗaya daga cikinsu matasansu, wani malami da yake Bauchi da na jiya wannan maganan. Zai yi kyau a ce mutane sun saurari muryar maganan kiran waya cewa lallai ba a wai ɓangaren mu kaɗai aka yi kiraye-kirayen waya ɗin, domin su ma abin da ya sa suka fito suke bayani yanzu cewa yanayin yadda suka ga an kira wasu malaman Su ma sun san an kira su. Yanayin yadda suke da tabbas an yi rikodin ɗin maganganun wasu, to su ma yanzu suna da tabbas an yi rikodin ɗin maganganun su. To ba su san yaushe za a yaɗa ba kuma ta wace siga za a yaɗa su. Shi yasa suka yi sauri suka fito suka faɗa mabiyansu cewa ga abin da ya faru. Bari mu kunna shi wannan ɗin masu saurare su ji.
To na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ɗauko dangane sallallahu zan yi akan wato da suka yi ta faruwa gabanin Ramadana
wanda ina ganin ana ji ai ko?
Wato Da Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ya ɗauko dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama da kuma sahabban manzon Allah.
Na'am, ina ji sosai.
A gaskiya ban so a ce na yi magana akan abin da ya shafi wannan maudu'in ba a wannan lokacin da muke ciki. Sabila da lokacin da muke ciki a yanzu lokaci ne da mutane suna buƙatar a faɗa musu abin da zai sadar da su da Ubangiji, da zai sadar da su da rahman Ubangiji, ba abin da zai saka ma zuciyarsu fureja ko ya saka ma zuciyarsu damuwa ba. Amma abin da yasa zan yi magana shine wato sakamakon kiran waya ko in ce wani rikodin na waya da muke jin shi Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara yana saka waɗannan wayoyin da ya yi da malamai a kafafe na midiya, ya kira malam wane, suna yaɗa wannan wato rekodin ɗin da nufin nuna cewa wato kaman shi Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana kiran malamai ne ma a waya, malamai suna zillewa ko suna guduwa. Wanda a halin gaskiya a lokacin da ake kiran malamai ɗin ba ana kiran su ba ne da fiska na wato cewa za a yi magana na wato muƙabala ko wani abu, akan kira su ne da fiskan kaman ana neman mafita cikin al'amari ɗin, kamar yadda mun ji wayoyi daban-daban wanda aka yi. Amma ni ba akan wayan da aka yi da wani zan yi magana ba. Zan yi magana ne domin mu ma mu barrantar da kanmu kafin mu ma kila a saka maganan da aka yi da mu. Kamar yadda aka kira wasu, mu ma kira ya zo mana. Amma abin takaici, kiran ba za a kira ka da direct number sa wanda idan ya kira ka kai ma za ka kira shi daga baya kai magana da shi ba. Sai dai kawai wani ya kira ka sai ya haɗa ka da shi ya ce ni ne wani Abdul Jabbar Kabara kaza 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 kaza. To gaskiya na fahimci a da a farko da muka samu kiran waya mun yi tunanin cewa wato mafita ake nema kuma ana neman maslaha ne cikin wannan damuwa da al'ummar musulmi suke ciki, wa khasatan waɗanda ba su da ilimi ake ɗaura su akan waɗannan miyagun tunani akan hadisan manzon Allah da sahabban manzon Allah da malaman musulunci da uwa uba shugaban halitta a tunda wani jifa ne min wara'i hijabi, jifa ne wanda ba za a faɗa wa manzon Allah kai tsaye ba, sai a ce wani ne ya faɗa, amma kuma wani bai faɗa ba. Kaga shi ya ci bagana da ya ci albasa da bakin wani, kuma wani ba shi yayi ba, ko ba haka ba? To dalilin wannan yasa mun samu kira. Bayan an ɗauki kira ɗin, ni ne wani Kabara, ni ne Abdul Jabbar Kabara, na kira domin faɗan da kuka shiga ba da ku ake faɗan ba, mu da 'yan salafiya muke yi. Maimakon ku zo ku mara mun miyaki 'yan salafiya, ta yaya za a yi ku haɗe min, me yasa za ku shigo? Aka ba shi amsa. Wannan rigima ba magana ce ta salafiya ba, wannan magana ce akan shaksiyar manzon Allah. Dan ku babu ruwan wani salafiya ko kaza kaza kaza, annabi shine gayatul uswa. In ana magana manzon Allah babu ruwan wani ɓangare ko kaza kaza kaza. Mu kawai abin da muke fata, idan ka fahimci kurakuranka ne akan wannan abu ka gyara. A'a, ko dai ni na fahimci cewa da in ji shi kenan, na fahimci cewa manya ne suka saka ku, akwai wanda suka saka ku kuke wannan abin. In ji shi kenan. Aka ba shi amsa, aka ce masa a'a, babu wani wanda ya saka ba. Kamar yadda a ranka Da zuciyanka ta tsaga ma kanka za ka yi wannan aiki don ya kwanta maka a ranka. To mu ma difa'in da muke yi wa manzon Allah dan ya kwanta mana a ranmu. Kuka yi maganganu daban-daban wanda mu a nesa muke, ba a Kano muke ba, a Bauchi muke, amma dai ana ganin muna kai ɗauki cikin wannan al'amari, duk da cewa akwai wanda mazhabin mu ba ɗaya ba, fahimtar mu ba ɗaya ba, amma kuma sabila da wannan maslaha maslaha ce mushtaraka, to za mu iya ishtiraki da duk wanda zai ba da kariya wa manzon Allah fi hadal mawqif al-ma'sawi, a wannan mawqif mai bakin ciki, mai bacin rai. Sabila da haka dai duniya su sani yadda aka kira wasu, mun samu wannan kiran, amma mu da mun zaci cewa kira ne na neman mafita da maslaha, sai daga baya muka fahimci cewa kira ne na yaudara da kuma neman a muzanta mutum, a saka maganan da aka yi da shi a duniya domin a kaskantar da shi. Kuma alhamdulillahi wa shukran la fakran, ba mu ba da ƙofa ko da kwayan allura wanda za a samu daman da za a hau kanmu ba, albarkan manzon. Wannan kuma Allah Ubangiji shi kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya shiryar da shi, Allah Ubangiji ya shiryar da shi.
Akar makallahu, a ina fatan masu saurare sun ji hasashen da na yi ko labarin da aka faɗa min, domin ni tun kafin wannan abin ya fito, a lokacin da aka yi wayan akwai wanda ya kira ni ya ce min, "Malam." Eh, na ce to Abdul Jabbar fa yana kiran 'yan ɗariƙar Tijjaniya, yana ba su haƙuri. Ka ji da bakinsa abin da yake cewa wannan maganan a fita a bassu da shi da 'yan salafiya ne, sannan suwa suka saka su. A akar makallahu, akwai abubuwa guda huɗu da na lura da su cikin kiran wayar. Na farko, ka ji maganan cewa ya ce a bassu da 'yan salafiya. Kaga rigimar addini ana so a mayar da ita wani ɓangare ko wani ƙungiyanci ko wani dai, wallahu a'alam. Sannan ya yi maganan cewa wai manya ne suke saka su. Sannan ya yi maganan cewa shi da ya ɗauka kiran wayar da ya yi musu yana neman mafita ne da kuma ana neman maslaha, amma yanzu da aka dawo ana bubbuga ma wasu waya, sun gane cewa tsakani da Allah ba mafita ake nema ba, akwai yaudara a ciki. To ba mu sani ba ko kai ma an bugo maka salulan ne. Sannan akan wannan asasin, a ban sani ba, banda wayan Malam Bello ya da kuma wayan shi Dr. Abdullah Gadon Kaya, da wannan wayar akwai wata mulahaza ne ko wani abu da kake lura da shi? Sannan menene dalilin da ya sa ma yake ya ɗauki wannan hanyar ta kiraye kirayen waya yanzu?
To, alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ka san Sheikhana Sheikh Musa, wato shi alkawarin Allah baya tashi. Akwai hadisi da al-Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad bi sinadin Hasan bi shawahidihi. Haka Imamu Tirmidhi da al-Imamu Ibn Majah su a cikin sunan daga Abu Umama al-Bahili Sudai ibn Ajlan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Mutane ba su taɓa ɓata ba bayan da suna kan shiryar da aka ba su face sai Allah ya hore musu tsabagen gardama. Sai manzo Allah sama ya karanta faɗin Allah, ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ba komai suka buga maka ba na misali ba, da komai ne yasa suka buga maka wannan misalin ba face saboda gardama, kuma dama su mutane ne masu kaifin husuma, masu kafirar husuma. To wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbata akan dukkan waɗanda suka ɓata suka bar tafarkin gaskiya kamar shi wannan mutumin. A duniyan nan ta Allah babu inda za ga yana haƙiƙancewa irin abin da zai zama gardama ce. Ai hatta wayar ma, kai da kaji yadda ake buga wayar, kai ka san cewa ba buga waya ce ta neman maslaha ba. Buga waya ce ta ya samu abin da zai ci gaba da gardama da shi ko abin da zai dinga aiken yaransa da shi suna yin gardama. Tunda shi yanzu alhamdulillah Khadimul Islam a bisa sahalewarsa da sahalewar hukuma, kamar mu ce kotu kenan, an buga masa takunkumi na yaɗa Dukkan wa'yansu manufofi nasa zuwa lokacin da za a gama tattara bincike kuma a yi abin da shi ne daidai da doka da shari'a. To ban san ma ni menene ya halatta masa wato wannan waye-wayen ba. Sa'annan duk da cewa kuma lauyoyi suna nan suna ta bincike domin gane in ma hakan bata cancanta ba, to ya kamata shi ma ya shiga cikin zirin abin da za a bi ba'asi. A haka zalika su kuma yaransa da suke ci gaba da yaɗa waɗannan maganganu da aka sifanta su da rashin kan gado har yanzu ƙarƙashin shafuffukan su, tare da goya su da wannan gardamar da yake yi tare da malamai, kamar wanda duk ya ji shi da shi da Malam Bello Yabo, ai ya san gardama ce yayi. Wanda ya ji shi da Malam Abdallah ya san gardama ce yayi. Sannan Malam Bello Yabo yanzu ba a Kano yake ba, tare da girmamawa gare shi da mutuntawa da kuma damuwa da al'amarin wannan ƙadiyya, amma da malaman Kano da suka kai ƙararsa mu kenan, ai da mu zai yi. Kuma sannan da ya tunkari Malam Abdallah, ai mun sani cewa Malam Abdallah yana ɗaya daga cikin malamai da muka yarda cewa za su iya bugawa da shi, kuma yana da dukkan abin da kowane malami yake bugawa da shi. Amma Malam Abdallah ba shine yake yin kifi na ganin ka mai jar koma ba, wanda yake ba shi amsar duk wani motsi da ya yi. Sannan Malam Abdallah ba shine ya yi takakkiya ya je har gidansa ba. Wanda suka yi takakkiya suka je har gidansa suka tare shi, Malam Alkasim Hotoro ne, yana nan da rai, ya ba mu je ya buga masa waya ba. Da ni ɗin nan Abubakar Abdulsalam Gwale, wanda kusan ni ne coordinating ɗin zaman a gidana aka shirya, da Malam Alkasim ni ya fara tuntuɓa, tare muka tafi daga gidana aka tafi, da aka gama kuma gidana aka sake dawowa. To ni ma bai bugo min ba, ko da yake watakila ni a iya cewa a makwabcin masallacinsa ne, la'alla yana ganin ko kila na yi kankanta a shekaru ko wani abu, tunda yana faɗar haka dama ya ce ‘yan ƙananan yara ne tun kafin a yi musu shayi yake yin wa'azi, gogaggen mai wa'azi. To haka zalika ga Malam Mu'azzam da ya rubuta masa wasiƙa ya nemi su tattauna a billati hiya ahsan, me yasa bai buga wa Malam Mu'azzam waya ba? Sa'an nan bugu da ƙari ga munan birjik da yawa wanda me yasa inda gaske ne ya tuntuɓe mu mana ya gani, mu watakila ma tun daga wayar za mu fara tattaunawa da shi. Kuma alhamdulillah mun ji maganar da suka yi da Malam Abdallah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Lokacin da ya ba mu labari ya ce sun yi wayar, nan take muka yi shawara akan cewa a saki wayar. Malam Abdallah ya ce a'a, shi ai yana ga kamar mutumin nan watakila yana neman maslaha ne, ko Allah zai iya shiryar da shi sakamakon wannan matsin da ya shiga, kar ya zanto an saki wayar kuma ya zanto kamar ya ji ba a yi masa daidai ba, mu jira tukuna in sun saki sun yanke wani abu sai mu saki. Abin da Malam Abdullahi ya faɗa kenan, Allah ya ƙara masa lafiya, ya mutunta wannan wayar da ya masa, ya girma. Kuma sannan kowa ya ji ya san Malam Abdullah bai nuna jin tsoro ko ɗaya ba, kuma a shirye yake. Amma saboda wato ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun, sai gashi wai har tuntuɓarsa yake wai ya nemo masa nambar ɗan uwansa. Malam Abdallah ai ba ɗan uwansa ba ne na jini. A sannan nisan da ke tsakaninsa da Malam Abdallah ai bai kai ni a wato ya ninninka nisan da ke tsakaninsa da ɗan uwansa na jini kuma yayansa, wanda in ya yarda cewa Ƙadiriya yake to dole a ƙarƙashinsa yake, domin as-saidu kulluhu fi jawfil fara, kamar yadda shi kansa yake faɗa. Shi kansa in dai sunansa ɗan Ƙadiriya a Najeriya to a ƙarƙashin ɗan uwansa yake, sawa'un sha'a am aba, ya ƙi ko ya so. To amma sai yake cewa da wai Malam Abdallah wai ka ban lamba. To Allah na tuba, yanzu Malam Abdallah da yake ɗan izala a gadon ƙaya, ina shi ina wace maslaha ce ta haɗa shi da Khalifa Qaribullahi da yake shugaban Ƙadiriyya a Kabara? Ka ƙaddara ma cewa dukkan su kan hanya ɗaya suke misali, to Malam Abdallah sa'an Khalifa Qaribullahi ne da zaka ce ba na nambar sa? Kai yanzu baka da tunani da hankalin da zaka nemi 'ya'yan 'yan uwanka waɗanda har yanzu suna ce maka maulana, suna girmama ka, ka nemi nambar a wajen su mana in ba dan so kake kai musu ba. Da haka wannan dai magana ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal ita ce. Sannan kuma tsabagen wato yaudara ne.
Da kuma iya ƙoƙarin wata siyasa da ake cewa siyasatu tablidul mashaa'ir, wato ƙoƙarin karkatar da tunanin mutane ya koma zuwa ga cewa kai, mutumin nan Allah sarki, har waya ma yake bugawa. To qad urifta bi washika fastaqim fi mashik. An gano ka da dingishin ka, don haka tashi ka gyara tafiyarka, yi tafiya sosai sosai, mun gane ka. Idan so kake a tattauna din, sake fitowa hanyar da ka bi ka nemi tattaunawar, ai on air ka faɗe ta. A BBC sun yi hira da kai, ka je ka nemo izinin kotu ta baka dama ka yi hira da BBC, ka gaya mata cewa za ka tallata ne, ka sake mika kokon baraka a wajen hukuma cewa ta ba da dama a yi muƙabala. Kuma wallahi in hukuma ta ba da dama, mu ba khawarij ba ne, ba mu yi hukuma bore. A yau in hukuma ta ba da dama ta ce a fito, a shirye muke. Kuma ya yi magana cewa wai ai lokacin da kwamishinan harkokin addini ya je wajensa, ai yana kai masa ya sa hannu, mu kuma kamar ba ma, ko kuma wannan yaransa ne suka fi maimaita cewa ai mu kuma tukuna ma ba mu faɗi suwaye za a yi muƙabalar da su ba. Ai wannan ba shine wani abin damuwa ba. Shi ɗin ai shi ya ɗauki kansa a matsayin al'umma bi akmaliha. Mu kuwa muna da jagoranci, muna da tsari. Hasali da muka tashi, ai ba ni Abubakar ko Malam Alkasim Hotoro ko Malam Kabiru ko Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah ko Sheikh Dr. Bashir Ali Umar ko Sheikh Dr. Pakistan ko ubanmu Sheikh Malam Abdul Wahab ko ɗaya daga cikin manya-manyan malaman nan ko malaman jami'a ne wani ya ware ya rubuta takarda ba. Haɗuwa aka yi aka tattauna matsalolin al'umma. Hasali ma aka ce a zo a yarda abin da ya shafi ɓangaranci.
A masu saurare, a ɗan yi haƙuri, malam ya ɗan samu matsala ne na network. Malam, na'am, muna jin ka, sai dai da yake ka ɗan samu matsala na network.
Na'am, yanzu ana ji na?
Ana ji yanzu.
Yawwa, nake cewa mu da yake mutane ne masu biyayya da tsari. Ai da muka tashi mun daɗe muna mayar masa da martani tun iya imu imu daga musu sai su Malam Kabiru, duka a karatuttukan mu muna ta mayar da martani, tsammanin mu abin ba zai tsamari ba tun ana taɓa iya su Shekul Islam Ibn Taymiyya, idawo kan sahabbai. Muka tashi muka ƙara ƙaimi, muka dinga shirya lakcoci. Idan ya ji an ɗanyi tuntuɓan harshe a Hausa ko an fassara wata kalma ba daidai ba, sai ya dira akan iya wannan ƙazantar kawai, sai ya ƙyala kuma duk raddin da aka yi masa, sai ya yi kamar ma bai san da mu ba, bai ma san mu ba, bai san muna yi ba. Da abin ya yi abu, manya su ma suka ji, aka zo aka haɗu aka ce to wannan ya ya kamata a yi. Aka ga cewa hatta 'yan gidansu ma yanzu faɗa yake da su, kamar ba zai saurare su ba. Aka yi shawara, to shikenan, a je a faɗakar da masu mahukunta akan su yi ƙoƙari su sa hannu a ceci imanin wa'anda yake yaudara. Mahukuntan nan suka ce sai kun kawo hujja da dalili. Muka haɗu muka ware wasu a cikinmu suka ɗauki kasa-kasansa suka ware hujjoji da dalilin, aka yi ardi, muka ji ga baki ɗaya, aka gamsu, aka yarda cewa waɗannan duk mun haɗu akan cewa na ɗaya daga ciki, ba iya su kenan ba, na ɗaya daga cikin matsalolinsa. Aka kai wa hukuma, ita ma ta ji. Nan take hukuma ta ce ito gaskiya maganganun nan marasa kan gado ne, za su iya haifar da matsala, kuma haƙƙin hukuma ne ta kare jini da rayuka da dukiyar mutane. Hukuma ta nemi izini daga kotu bayan majalisa ta haɗu a council meeting akan cewa a dakatar da shi tukuna. Wannan ba shine hukuncin ba, kuma tattaunawa wannan shi ya nema. Da yawa daga cikin malaman ma sun kai jallin da cewa kawai a je a gurfanar da shi a yi masa hukunci, amma tun da ya nema gwamna ya amsa masa, dama mu tuntuni muke ta neman mu tsayar masa da hujja ta ƙarshe, mu tsayarwa da mabiyansa hujja ta ƙarshe don Allah ya kwato waɗanda zai kwato. Kafin nan kuma mu bashi da hukuma, ita kuma in ta gama bincike ta yi masa hukuncin da ya dace gwargwadon abin da aka gano. To saboda haka a yanzu yadda ya miƙa ƙoƙon bararsa ta hanyar magana, ya je ya sake nemo izini a kotu, kotu ta ba shi dama ya yi hira da 'yan jarida, ya ce musu yana neman alfarmar mai girma Khadimul Islam, wanda da kansa ya ikirarin cewa nan da shekara 2 za su kada shi, magana ce ta siyasa. To tun da yanzu ya zama mai adalci, ya gaya wa cewa to Khadimul Islam mai adalci, muna buƙatar ka taimaka mana tun da kotu ta ce ta yadda a yi wannan zaman, A kira a yi zaman, mu kuma a kira mu, wallahi a shirye muke za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Waɗanda za su tattauna da shi ɗin furada au mujtami'in, ga sunan birjik a kowane ɓangare, kuma a shirye muke insha Allah, ba magana jin tsoro. Na'am.
Na gane. To akar wakala, wannan maganar da ka faɗa, eh, da gaske ne, tabbas ya yi ta na maganan cewa a je a jira, ai shekara 2 ne kaɗai, ko wanda shi ma gwamna ya fito ice ƙarya yake yi, wanda ga sautin nasa abin da yake faɗa. Ga sautin nasa abin da yake faɗa.
Faɗa shi ne masu cewa me mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2, ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shi kenan. In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar zaɓe, wanku ya isa ku sauya gwamnati kawai, magana kenan.
To malam zai fito takara ne?
A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito. Waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mu, kuma da bakinsa ya faɗa, ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. Wannan kama daga ta filin karatu na, taro na hatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata suke kuma sha'awar karatuttuka na. To ina cewa wanda yake son ji amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program, don magana da yawun gwamnati shi ya faffaɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakinsa ya faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake mun ba bisa haƙƙi ba.
To amma gwamnatin ta zarge ka.
To kaji wannan maganar da yi, to shi kuma gwamna ga maganar sa da yi a wannan.
Kalamai za su iya kawo tarzoma. Na ɗaya dai, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai.
A wannan ba shi ba ne rahoton da shi mai girma gwamna yake magana, akwai wanda ya yi maganan wanda ya yi maganan cewa to wannan maganar da ya faɗa a ƙarya yake yi.
Akwai yaudara a
tabbatar da akwai yaudara a ciki. Wannan maganar ya faɗa, ya ce wannan maganar da ya faɗa ƙarya yake yi, akwai yaudara a ciki. Wanda bari in gani, lallai akwai ta a nan wajen, za mu iya ganin ta. Cewa ya ce lallai wannan maganar da ya faɗa ƙarya yake yi, akwai yaudara a cikinta. Ga maganar nan ina ganin.
Umaru ɗan Sa'ad wanda
Ba ita ba ce wannan.
To Your Excellency, ka ji kalaman Sheikh Abdul Jabbar dangane da matakin da ka ɗauka, me za ka ce?
Babu shakka na ji lafazin Sheikh Abdul Jabbar akan mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma ina tabbatar muku cewa maganganunsa akwai yaudara da yawa a cikinsa. Alal misali, da ya ba da cewa wai kwamishinan ilimi ya hira a rediyo ya ce wai shi aka zalunta, to ƙarya yake. Kwamishinan ilimi bai ce an zalunce shi ba. Kwamishinan ilimi ya faɗi tarihin wannan fili, kuma ya faɗi gwamnati tun da kafin wannan gwamnati an ƙwace wannan fili. Saboda haka gwamnati.
To kaji yadda gwamna ya ce maganganun da ya faɗa kenan, shi kanshi gwamna da itirafin shi ya san cewa mutumin da ake mu'amala da shi wajen ana so a zauna a yi muƙabala da shi maƙaryaci ne. Wannan dalilin yasa ya koyawa ɗaliban ƙarya, tunda in baka manta ba, ɗalibin da ya fara kiran Malam Bello Yabo ce masa yayi ni ɗalibinka ne kuma masoyinka ne. Abin tausayi, lokacin da tattaunawan ta fita, Abdul Jabbar kuma sai kana nassaba kanka zuwa gare su cewa ɗalibanka ne. Wanda zai je ma wani malami ƙarya, shi ba ɗalibin wannan malamin ba ne, ce ɗalibin shi ne, kai kana sana kana malamin shi, faɗa ya kamata ka mai, domin ya koyi jarumta daga gurinka, To abin da ya kamata da ya buga mai waya ya ce ni ne wane, sunana kaza, daga guri kaza, ni ɗalibin wane ne, ina so in tattauna da kai akan matsala kaza. Abin da ya kamata a ce ya yi kenan. So ban sani ba aka makallahu. Na san kai kana garin Kano ne, kuma na ji ka ce baka da nisa da shi mutumin nan.
Na'am. Eh, na'am.
Kuma da alama duk da ya ɗara ku a shekaru, amma akwai wasu abubuwa daga kansa har zuwa ga ɗalibansa. Akan makalla, akwai wani abubuwa da kuka samu experience a kansu tun daga tattaunawa da aka yi da abubuwa da kuma shi kanshi da ɗaliban nasa?
Eh, haka ne. Wato abin da muka sani shine kamar da yadda na faɗa, kuma kamar yadda yanzu muka ji da nassi na shi mai girma gwamna Khadimul Islam, hafizahullah, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, cewa akwai yaudara a cikin maganganunsa kuma akwai ƙarya. Yanzu misali, lokacin da muka fito daga muƙabala da shi a watan Fabrairu shekara ta 2013, na wallafa a shafi na, har yanzu yana nan a shafi na na Facebook, duk wanda ya duba account ina kenan, ba page ina ba, wanda yake Abubakar Abdulsalam Muhammad, na wallafa yadda abin ya kasance. To ƙarshe wallahi malam, mutumin nan da ƙyar fa Allah ya ƙwace shi malam, tare da kai muka yi wannan abun. Amma mutumin sai gashi ya juyo ya murguɗa maganar, ya canja yadda abin ya faru. Kuma sai ya kuma duƙufa binciken. Ikon Allah, duk abin da Malam Alkasim ya faɗa akan abin da ya shafi tarjamar Amr bin Salimat al-Hamdani, sai ya tarar da haka ne. To amma akwai wata magana da aka danganta ta da Sahih ibn Hibban, sai a da Athiqat na Ibn Hibban, to sai bai ga maganar ba. Ƙarshe bugo wa Malam Alkasim yana alfaharin cewa bai ganta ba. Malam Alkasim ya ce masa ka je ka sake bincikawa. Ya ce ga littafi duk ya duba bai gani ba. Malam Alkasim ya ce to shikenan, a kana da ɗaba'ar Darul Kutubul Ilmiya? Ya ce yana da ita. Ya ce to ɗauko ta. Malam Alkasim ya ce duba daidai shafi na kaza. Ya duba, sai gashi gobe da ya zo karatu kuma yana cewa to bayan na yi bincike na samu. Malam Alkasim muna magana da shi ya ce kaga saboda tsabagen yaudara irin ta wannan mutumin, me zai hana ya ce na kuma buga waya na tambaye shi ya gaya mu? Amma sai gashi in gaya maka malam ga abin da ya yi. Sa'an nan inda ya dinga tufka da warwara a cikin maganganunsa, kuma yaran nan nasa suna ji. Na ɗaya ya ce musu wa'yansu 'yan yara ne suka zo. Shine Malam Alkasim ya yi raddi a karatunsa na Ƙofar Nasarawa akan in ma ya ce mana yara dai ma ai yara ma suna da falala, ya kawo dalilai. Sannan kuma daga baya sai gashi ya ce sai ga wasu tiƙa-tiƙan mutane suna tafiya kamar dokuna suna ta shigowa gidansa da gemu. Kaga wannan tufka da warwara kenan. To ai ina jin malam duk kaji. Sannan ya zo ya ƙara maimaita ya ce yara 'yan ƙanana, mutum ɗaya ne ma wani wanda wani limami shine shekaru suka ɗan taɓa shi. Sai ka rasa to wace magana za ka ɗauka, ta farko za ka ɗauka ko ta biyu. To wayan shi'una shi'ul fitiyani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Dama yaro yana tasowa ne akan irin yadda babansa ya koyar da shi kuma ya saba da shi. Shi yaudara a wajensa abu ne mai sauƙi. Yanzu nan zai ja ka da lallami domin ya rufta ka yaudare ka. Kuma wannan ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba ce. Dukkanmu mun san abin da ya faru kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da a cikin Sahihul Bukhari ma da Sunan Abi Dawud, a wanda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake ba da labarin sanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi fatahu Makka. Bayan an yi fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙyale duk wani wanda ya taɓa shi ko ya taɓa cutar da shi ko ya hana shi shiga Maka lokacin Hudaybiya ko ya warware alkawari. Mutum huɗu ne manzon Allah sallallahu alaihi maza da kuma mata biyu ya faɗe su, ya ce in an kama su, su wa'annan ba za a yafe musu ba. Akwai Ibnu Abi Sarh da sauransu. To shi Ibnu Abi Sarh ɗin da ya ɓuya a wajen Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa bai'a Sai ya zo da shi, da ya zo da shi ya tsaye da shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ga Abdullahi ibn Abi Sarh, ina so ka yi masa ka karɓi mubaya'arsa. Manzon Allah sama ya ɗaga kai ya kalle shi so uku, bai ce masa komai ba kuma bai yi masa mubaya'a ba, sai a bayan na ukun sannan ya masa mubaya'a. Sai ya zo ya ce da sahabbansa, ai da na ɗan jinkirta ɗin nan saboda laifin mutumin nan ya kai laifi, na zaci ai wani zai yi wuf ya maza maza kafin a karɓi tubansa a yi masa mubaya'a, a karɓi mubaya'arsa ya kashe shi. Sai suka ce ya Rasulullahi, ala aw ma'ata ilaina bi ainika, ai da sai ka ɗan yi mana inkiya ta yanda shi ba zai gane ba, shi Ibnu Abi Sarh ɗin. Sai manzo Allah, ma kana lin nabiyyin an takuna lahu kha'inatu a'yun, ai bai kamata a ce annabi ya yaudara ba. Ta yaya annabi zai yaudara? Kha'inatul a'yun shine mutum, kamar yadda Khattabi Allah ya tsansa da rahama ya ce, mutum ya ɓoye abu a ransa. Yana sharhin wannan hadisin a cikin Ma'alim Sunan, ya ce mutum ya ɓoye abu a ransa, yudmiru bi qalbihi ghayra ma yuzhiruhu lin-nas. To kaga yanzu yaron nan nasa ya zo a zuciyarsa ya san shi ba almajirin Bello ya ba ba ne, ya zo ne ya masa rashin kunya, kuma ya zo ne domin ya yi ƙoƙari ya rufta shi, ba don Allah ya sa mutum ne mai tunani ba, to da sai ya rufta shi. Dan Malam Bello ya sake mai ta ce ko da na saurare shi ai caye min shi almajiri na ne, amma sai ya zo da kha'inatul a'yun. Shi abin da ya mafi kha'inatul a'yun, ya zo ya nemi ya yaudari a Malam Bello ba, kuma Allah baya son mai yaudara. Wannan ha'inci ne, inna Allah la yuhibbul kha'inin. Kai ka san in ka ce masa ba almajirinka ba ne, ni almajirin Abdul Jabbar ne, to ka san fuskar da zai kalle ka da ita da yaran da zai maka magana da shi ba irinsa kake tunani ba in ka ce masa kai almajirinsa ne. To dan me za ka yaudare shi? Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul kha'in. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yutba'ul mu'minu ala kulli khallatin ghayr al-khiyanati wal kadhib. Mumini na haƙiƙa zaka gan shi duk wata ɗabi'arsa to zaka ganta a haka yake, amma banda ha'inci banda kuma ƙarya. To su ko wayannan mutanen a wajen su ake koyan kwas na ƙarya, kuma sa'an nan ha'inci zaka same shi a wajen su lodi lodi, har sarar da shi ma suke a farashin sari suke ba da shi. To da haka ne abin da na fahimta game da tafiyar tasu kenan, a sai su ɗau magana ta yi gabas sai su bankara ta su yamma da ita, kuma sai su zo su kafta ƙarya da ha'inci su ce ba wanda ya iya tanka musu. Abin da suke yi kenan.
A wancan lokacin da kake magana, ka san in baka manta ba, wannan tattaunawa da mutane suke ganin ta yanzu akan YouTube, wacce aka yi da shi, ai natija ne na kyamarorin da na tafi daga Kaduna da su.
Na'am. Na'am. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Na tuno magana.
To yau baka manta ba, ai yawa bayan an gama zaman a wajen karatun shi yake faɗa, ya ce irin kifugun da ake waɗannan kun ɗauka na wasa ne don
Na'am. Kyamarorin ma tafiyayyu ne.
Don ku gane abin shiryayye ne, kyamarorin ma tafiyayyu ne, daga Kaduna aka taho da su, wanda ni ne na tafi da kyamarorin daga Kaduna.
To ka Sai Malam Muktar ya ɗauka lokacin.
A Malam Muktar sai Ibrahim Ustaz lokacin su biyu na tafi da su suka ɗauki wannan tattaunawar da aka yi.
Na'am.
Kaga wannan nau'i ne na jirkita magana, kuma kamar yadda na faɗa na ce wallahi tunda na saurari karatuttukansa a baya na fahimci ya ƙarya ɗaya biyu haka, wallahi daga nan zuciyata ta natsu cewa ko kusa ko nesa Allah sai ya karya mutumin nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Wa inna ma kawai lokaci ake jira. To shi yasa kullum ban gushe ba ina faɗa ma ƴan uwa cewa ko an saba da mutum a fahimta da aƙida, kada a raba masa abin da ba nashi ba ne bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Gaskiya ne.
Idan ka lura daga sanda lokacin da sunna ta fara a ƙasar nan, ana cikin dalilan da yasa kullum aka yi ta yaƙar sunna kuma ta kawo inda za ta kawo, na ciki mutanen da aka saba da su a bayan abin da suke faɗa a kanmu, za ka samu akwai ƙarairayi a ciki don ɓata da'awar.
Gaskiya ne.
Misali a ce a lamba ta farko a yi maka shine a ce maka maƙiyin annabi ne kai.
Gaskiya.
Kaga wanda ke Yadda mutane suke son Annabi, suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka ɗaga shi aka ce masa wannan maƙiyin Annabi ne, kuma wallahi tallahi wanda suke faɗar wannan fi qararati nufusihim sun san cewa magana ba haka ba ne. A nan Kano ina tuna cewa akwai wani ta local government da wasu malamai za su je wa'azi. Kafin su je wa'azi aka je aka bi duk mutanen ƙauyukan, sai aka ce musu to wasu mutane na farko za su zo garin nan maƙiya Annabi ne, sannan na biyu suna da gemu, wani gemun sama ya kawo cibiyarsa.
Sai ka ce wani ɗan Pakistan ko ɗan India.
Sannan na uku kowannensa wandan ƙaninsa ya sa. So shi kuma ɗan adam akwai wanda a ɗabi'arsa in ka faɗa masa abu ka ce ana mari a kan kwanar, to wani ba fa zai yadda da ana marin ba sai ya ji ya leƙo kwanar an kifa min marin ya dawo, sannan ya tabbatar da abin da ka faɗa mai gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So mutane sai suka tashi suka tafi gurin wa'azi don wani abin da kawai je ya za a ce gemun mutum ya kawo cibiya ko ya kawo gwiwa, ya ga gemu a ce wai gemun mutum iya gwiwa, kuma wannan kanin ya za a ce mutum ya sa wannan kanin shi. To da suka zo sai suka ga akasin abin da mutane suka ba su labari ba haka ba ne, sannan akasin abin da suke tsammanin za su ji sai suka ji ba haka ba ne. So kaga daga nan maimakon su koma da sharri cikin mutanensu sai kuma suka koma da alheri. Kaga ana samun wannan. So wannan saƙo ne, ko an saba da mutum a fahimta da aƙida, kada a kuskura saboda ƙinsa a jingina masa abin da ba nashi ba ne. Wannan hanyar rugujewa ce ta kowace irin da'awa. Idan ta ce za ta ɗauki ƙarya shine makamin da za ta yi amfani da ita wajen ruguza wanda take husuma da shi, to shine hanyar da ita kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ruguza da'awar kowace iri ta. Shi yasa tun a wancan lokacin na gamsu wallahi sai sun karye, sai dai idan lokaci bai yi ba.
Gaskiya ne.
To sannan aka lawo magana ta gaba a shine a ban da wannan experience ɗin da kuka yi cewa wannan buga waya ga dalilin sa, watakila yana buga waya ne dan yanzu idan wasu sun amsa masa ta waya. A wani daga cikin su kwanan nan cikin ɗalibai ne ya zo ya yi program a shafin Sarki Zaki. Ni na ce zan amsa masa amma ga sharaɗi. Sharaɗin ƙwaya ɗaya shine malamin su ya faɗi magana a ya ce babu, na ce akwai, ya ce akwai kuma na ce babu. Misali ya yi maganan wasu rawi guda biyu wanda ya ce babu. A rawi na farko akwai wannan rawun, ga shi maganar da yake
Hussein yana Bukhari.
Wannan rawun ga shi.
Abu Yunus ad-Dausi. Ca nake majhuli ne na gaya muku, kun ji wani tari hadisin sana Muslim. Abubakar bin Salim al-Umari a ranar na karanta muku hadisinsa. Akan hadisinsa ma muka yi karatu na zagoruwa, na ce muku majhuli ne, kun ji wani ya tari inda wanda ya san shi bayanin waye.
Kaji abin da ya faɗa. Wayannan ruwatu ɗin guda biyu. Ya ce majahulai ne ga hadisansa a Muslim, kuma inda wanda ya san su ma to yayi bayani. So na kawo littattafan tarajumu guda 10 na faɗa, na ce kowane rawi gashi an san shi. Sannan sai wannan maganar da ya faɗa sai na ce gata wannan Umar ɗan Sa'ad.
Muhammad dan Sa'ad, Zillu dan Sa'ad wanda ya kashe Hussein yana Bukhari. Muhammad dan Sa'ad Zillu Shaitan yana Bukhari. Na ga muku irin wannan la'anani wanda da bakin su suka faɗi mutanen banza ne, ina da sama da 30 wanda ni yanzu na gano a iya abin da na gano a wannan shimfiɗar da na zubo yanzu.
To kaji sai ya ce wai Umar ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas hadisin sana Bukhari. To shine sai na ce musu tunda shine malamin ku ya faɗa, ta yiwu da ya ce Umar ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana da hadisi a Bukhari, karatun ku ne ku bai kai ba, shi yasa ba ku ga hadisin ba, amma shi da ya faɗa karatunsa ya kai. To ku bari Shi da ya faɗa ya zo mu tattauna da shi, ya nuna mana gurin. Idan ku wani yana so ya tattauna, na ce wannan shine sharaɗin kawai. Ku zo ku nuna mana hadisan Umar ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas a Bukhari, duk wanda ya iya za mu tattauna da shi. To wannan shine abin da har yau har gobe a cikin su babu wanda ya isa ya amsa wannan a cikin su. To sai abin da suke so shine su zo su dinga bassin shubaha, su ya shubaha, ai hadisi kaza an ce kaza, hadisi kaza an ce kaza, sai su gudu. Ɗaya daga cikin su kwanan nan da ya zo akar makallawa da na mai tambaya menene shurut na aljarhu wa ta'dil. A wannan bidiyon yana nan, wasu daga cikin ƴan uwa da suka bibi shirin, ashe ban kiyaye ba, su sun kiyaye sanda na mai tambaya. Akar makalla a daidai lokacin yake ce ma wanda ke kusa da shi su sa masa a Google a yi masa satin sharaɗi shuru na aljarhu wa ta'dil, ashe an ji kuma daidai gurin yana nan. To kaga waɗanda ba su da isti'idadi na karatu suna jira ne sai ka musu tambaya a daidai lokacin za su tambayi shi shehi Google. Idan shehi Google ya ba da amsa, to lokacin tambaya tana da amsa. In fa Google bai bayar ba, to shikenan an samu matsala, ba za su iya ba da amsa akan wannan matsala ba. Yanzu daga ɓangaren ku, banda waɗannan bayanan da ne, kana da wani abu da zaka ƙara ɗaya? Sannan daga ɓangaren mu dama gudunmuwa muke bayarwa daga waje, musamman ta abin da ya shafi rudud akan shubuhin da yake yaɗawa. Amma abu ne ba yana da alaƙa da gwamnatin tarayya ba ne, mas'uliya ce wacce ita gwamnatin Kano ta yi tahammulinta. Ta ɓangaren su malaman da ke jihar Kano, a su har yanzu suna nan a shirye ta wannan zama, kullum cikin isti'idadi suke, jiran kiran gwamnati suke. Kuma abin da yake da ban mamaki, cikin wayar da yake bugawa a lokaci ɗaya, kamar da ka faɗa, yakan yi magana bai cika kiyaye me yake faɗa ba. Ya ce wa Dr. Abdallah idan ya yadda a yi zaman, shi zai je nemi gwamnati don a yi zaman da shi. Sannan da ya tafi sai ya ce ai shi ba shi da kataɓus, shi da aka sa aka rufe wa masallaci shi yana da magana ne a lokaci ɗaya ba. Don haka daga ɓangaren ku akan makallawa, daga malaman da ke jihar Kano, a waɗanda suka yadda dama za a yi zaman, yanzu akwai wanda yake ganin cewa ba za a iya zama da shi ba? Kuma sannan menene dalilin da ya sa ya kasa buga mu waɗanda ya san suna masa raddi waya, sai ya buga mu waɗanda ba su ba ne asalin wanda suka damu da mas'uliyarsa?
To, Bahaushe yana cewa ai kura ta san gidan mai babban sanda. Ko ba gaskiya ba? Kuma ji Bahaushe yake cewa kura ce ta kare ne ya jiyo kiɗa. Ya ce a ina ake wannan kiɗa ne? Aka ce a gidan kura ne, ko za ka leƙa ne? Ya ce ina, ai wurin wargi aka wargi. To don haka shi ɗin wallahi ba zai iya taron malamai da ya san cewa in ya ce kule za su ce cas ba. Kuma waɗanda ya tara ɗin ma a yanzu ya sani cewa a shirye suke, kuma duk cikinsu ba wani wanda ya nuna jin tsoro. To amma misali ya san cewa ai la'alla watakila in ya ɗan kwantar da kansa a wajen Malam Abdallah zai iya masa mu'amala ta dattako. To da yawan Sai magana da Malam Abdallah don ya samu wannan garaɓasar, in ya so kuma sai ya juya ce ai ya nemi a yi muƙabala da shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Mu asali ba mu ɗauki cewa muƙabalan nan ita ce hukuncin da za a yi masa ba. Mutane fa su gane, mutumin nan ya yi wa Allah laifi mu a wajenmu. Ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi. Ta ina yi wa Allah laifi? Ya dinga kacaccala littafin Allah. Ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aminansa, sahabbansa, kuma ta hanyar ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya yi wa al'ummar musulmi laifi ƙatibatan, musamman waɗanda suke rayuwa a cikin Kano, ta hanyar faɗan maganganun da suke sosa musu rai, wanda suke harzuƙa su. To kuma ta nan ita kuma hukuma, duk abin da zai zama zai kawo hautsini, to wanda ya kuskura ya yi shi fa ya yi mata laifi. To amma ita hukuma ba kamar ɗaiɗaikun mutane ba ce, mu mun tabbatar da laifin, ita kuma hukuma tana buƙatar sai ta yi bincike. Yanzu tukunna ba ta kama shi da laifi ba.
Ta dai saka duka hukumomin da abin ya shafa akan su yi bincike, kuma suna can suna binciken su. Yanzu da a ce ma kaddara bisa ga kaddarawa a ce wata matsala ce ta fikihu aka yi saɓani, sai aka zo aka yi muƙabalan nan sai ya ci nasara, ba fa wai shine hukuncin da gwamnati za ta yi mai ta ce to tunda ka ci nasara shi kenan ba. Wancan binciken da ake yi, hukumomin da abin ya shafa suna can suna binciken su, kuma in sun gama za su fito da bincike, kuma za su kai binciken inda ya kamata su kai, kuma za a yi abin da ya dace. Wannan shine abin da muke sa rai. Wannan muƙabala sanda muke ta neman sa ya fito a yi, ai laƙwam yayi shiru. Muka zauna muka rubuta takarda. Ni ɗin nan ni na yi musharaka a wajen drafting ɗin takardar, ko in ce ma ni ne drafting ɗinta. Muka zana takardar nan, aka rubuta ta da sunanmu a ƙungiyance, muka tura aka kai masa. Aka ce, ya ce waye bayar, aka ce kaza kaza ne, ya ce ina Ali Yunus ɗin, waye Ali Yunus, aka gaya masa shi yana ina, me yasa ba zai zo da kansa ba? Da ƙarshe ya ce shi ba zai zauna da 'yan iskan gari ba. Kwanta mu da 'yan iskan gari. To yanzu kuma da yake neman a zauna ɗin, har yanzu ba mu yi zuciya ba, ba dan shi ba wallahi, dan waɗanda suke tare da shi su fahimci ƙaryarsa yasa muka ce mun amince. Amma mu abin da muke so, gwamnati ta gaggauta ma yin kammala binciken nan, ta gurfanar da shi. In kuma har gwamnati ta ga akwai maslaha wajen yin muƙabalar da shi, mu a shirye muke. Muna da dalili ta fuskar addini, muna da dalili ta fuskar hankali na mu iya tattaunawa da shi. Waɗanda suka ce ba sai an tattauna da shi ba suna da dalilansu. Daga cikin dalilansu, sun san mutumin nan musu ne da shi da gardama, kuma manzo Allah ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Iya abin da suka dogara da shi kenan, kuma suna da gaskiya. Mu kuma muna ganin maslahar ba dan shi ba sai dan waɗanda suke ƙarƙashin sa. Kuma in dai hukuma ta ce a yi din, mu a shirye muke zami, ba ma jin tsoro insha Allah tabaraka wa ta'ala akan ya.
Allah ka ji kan Sheikh Usmanu Khamis, ba dan ya mutu ba. Ina tuna munazarar su da suka yi da Tijani Samawi a Qanatul Mustaqilla. Lokacin da yake cewa wai Ahlus sunna jahilai ne, ba su san karatu ba, sai Usmanu Khamis yake ce masa wannan amsar ta da malamin ka Ibn Mutahhar Alhilli yana da rai, da shi ya kamata a tambaya ibada amsa. Karansu da Ibn Taymiyya shi ke nuna cewa malaman sunna suna da karatu ko ba su da karatu, ba kai ma. So kamar yadda na sha faɗa cewa muna gode wa Allah, wannan aƙida da muke kanta ta Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, to su magabatan sun yi aiki tun a farko wajen duk abin da suka kafa, sai da suka kafin su kafa aƙida sai da suka neman mata dalili a Ƙur'ani da sunnan manzon Allah suka kafa ta. Ba sai sun kafa aƙida ba ne suke tafiya neman dalili. Dama wanda ya kafa aƙida sannan ya tafi neman dalili, to lokacin ne kake ganin abin da ba dalili ba ma sai ya riƙe shi, sai ya zama dalili a lokacin. Amma mu magabatanmu kowane irin abu sai da suka nemo masa dalili tukunna sannan aƙidar ta kafu. To shi yasa za ka samu har gobe, har gaba da gobe ba ta turuwa ta fuskar ainihin wato sauƙi. Kuma wa'incan mutanen da ya je ya ɗauko yana ganin aƙidar su ta kirki ce, yake cewa 75% gaskiya tana hannunsu, wato shi a kenan. To yanzu ba ƙaramar wuya suke sha ba a ainihin wato a duniya. A cikin maganganunsa da wanda mafi yawancin mutane sun ji, ya faɗi cewa shi matsalarsa ba a sunna take ba, ba littattafan sunna take ba, ba a littattafan shi'a take ba, a littattafan sunna take. So ga wannan maganan, ga ta maganan da yake faɗa.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da narki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna. Na fita daga cikinta, sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta, ba na.
To yayin da wannan maganan ya manta, sai ya ce 75 na gaskiya kuma yana hannun shi'a. Wannan yanzu na fara kawowa irin waɗannan ruwayin, hatta abin da yake ma mafi muni cikin littattafan shi'a.
Yanzu jiya na ga maganan wani malamin Shi'a ta bidiyo ne, abin da yake faɗa, idan ka kira sunan Ya Ali daidai yake da ka sauke Ƙur'ani su 18,000, kuma saukar Ƙur'anin irin wacce aka yi ta tare da manzon Allah. Ga maganan Aliyu Kaurani da yake faɗa, yana cewa idan ka kira sunan Allah ka ce ya Allahu, idan baka haɗa ya Allahu ka ce ya Ali ba, to kiran sunan Allah ba tare da haɗa sunan Sayyidina da ka kira ba, ya ce shirka ne. To wayannan mutanen fa su ne yake cewa kuma gaskiya 75 tana hannunsu. To a ciki aka samu wani mutum da sunan shi Batijjani ne ya zo, amma yan Tijjaniya sun ce ba nasu ba ne. Bari ka ji maganar da yake faɗa mutumin da
Saboda haka ina kira ga 'yan uwa, musamman musamman ina kiran Tijjanawa da Ƙadirawa. Na fara da Tijjanawa don ni ba Tijjani ne, kuma wadda kowa ya sani, shi ma shehi ya sani. To ina kiran waɗannan ɗariƙu guda biyu wanda babu kamar su a ƙasar nan. Wallahi wallahi, duk wanda bai goyi bayan tafiyar nan ba, ina jiya tsoron kan su shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nake kira yan uwa duka, musamman altasawuf, mu dawo mu gyara wannan tafiya. Allah ya tayar mana da shi dan ganin damarsa, ba dan mun isa ba. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara masa basira. Ayyukan da yake yi, mu da kanmu mun san in mun kai mu dubu ba za mu iya ba. Irin bincike da yake yi da alhamdulillah, irin binciken da yake, wallahi wallahi mutum ko mala'ika ne shi ba zai iya ba. Ya kwana ba bacci, ya wuni ba wannan. Wannan aiki ne wanda na rantse muku da Allah, kafin a san malamin da ya tun daga sahabbai, zan cika baki, tun daga sahabbai har yanzu samun malami da yake bahasi kan addini irin Malam Abu Jabbar babu. Saboda haka Allah ƙara masa lafiya. Muna bin bayan ka, mun goyi bayan ka. Duk tijanin da bai bi ka ba ɗan tinja tinja ne, ƙarya yake. Kuma zan sauka daga nan ba sai na ƙara roƙon Shek Abdul Jabbar. Muna nan muna jiran ka cikin garin Potiskum. Ashabul Kahfi suna nan suna ishiwarka da mu Tijjanawa wadda ba za mu barka ba, ko a gidanka sai mun kwakulo ka insha Allah ta'ala ka zo. Kuma ina so na ƙara gaya wa Tijjanawa, ba za ku san wane ne Sheikh Abdul Qadir ba sai kun karanta Jami'ul Ma'ani ko kun karanta fatoyin Sheikh Radiyallahu ta'ala anhu. Nan za ku gane waye Sheikh Abdul
To kaji, akara makallahu, wannan shine mutumin da yake magana yana cewa wato duk wanda bai bi shi wannan mutumin ba, to yana jiya masa tsoron kada su yi shari'a da manzon Allah a lahira. Sannan magana ta biyu yake cewa mutum ko mala'ika ne ba zai iya bincike da karatu ba irin yadda Abdul Jabbar yake. Wannan mutumin fa da aka ce ko mala'ika ne, shine wanda aka jefa ya ce matsalolin da aka je mai da su wanda ya rubuta sai dai a faɗe shi a ba su lokaci ya sake dawowa a tattauna da shi, amma ba shi da amsar su nan take. Sannan kana jin yana faɗa wai eh?
Ka tuna kuma abin da ya gaya wa Dr. Rabi Rijiyar Lemo cewa ba zai iya tattauna akan littafinsa ba.
Yo. Sannan yana maganan cewa tun daga kan sahabbai fa har zuwa wannan zamanin bai san wani malami ba da yake bincike ko bacci bai yi akan harkar ilimi kamar yadda wannan mutumin yake. To kaga mutumin fa da yake da wannan mizar fa, a wai kuma shine fa ake ta ƙoƙarin a zo a tattauna da shi, amma fa ana ta wannan turka-turkar. Shine ya koma yana makalewa, yana buga waya, ni ne wani, wayar ma ta munafunci ya koma yana wala. Wannan abin tausayi ne. Da haka mu saƙon da muke isarwa da al'umma ta wannan usulubi da ya ɗauka na yaudara, shi wancan abin da na faɗa maka, sai na ce yanzu ana gayyata shi ya zo kan shafin Sarki Zaki a tattauna da shi, sai suka ce wai a gwamnati ta hana shi magana. Sai na ce to ai ɗayan biyu zai faru.
Na ce kai sarki, kafin wannan lokacin sanda kake inviting ɗinsa ya zo ya ƙi zuwa, gwamnati ce ta hana shi zuwa? Ɗaya. Idan ku a yanzu gwamnati ta hana shi yin magana, da yake buga waya yanzu ga wasu malaman, da izinin wa yake buga musu waya?
Gaskiya.
Ko ya nemi wato a rubuce daga gwamnati cewa ta bashi dama shi da kanshi zai bubbuga ma malaman nan waya don yana so ya tattauna da su? Ko an yi haka?
Gaskiya mu bamu gani ba a zahiri.
Kaga ba a yi haka ba a zahiri. To amma kaga duka wannan uslubi ne. To amma kuma tare da haka wai akwai wanda suke ganin wannan mutumin a matsayin wani sadauki, wani jarumi. Amma dai da izinin Allah, yau da gobe dole gaskiya za ta yi halinta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu daga ƙarshe, alaga ta malam, gashi dare ya ja, 12 ta yi, akwai wani kira da kake da shi zuwa ga al'ummar Kano khususan, sannan zuwa ga al'ummar musulmi umuman?
To, da farko dai mu sani cewa kare wannan addini wajibi ne akan duk wani wanda ya rungumi wannan addini. Kare shin kuma da'awa ce. Ubangiji subhanahu wataala yake gaya manzo Allah sun ake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga tafarkin Allah a bisa basira, ni da waɗanda suka bi ni. Kuma yana ɗaya daga cikin larura ta tilas ta san sallallahu alaihi wasallam da imani da shi shine ka kare shi, ka yi ƙoƙari ka kawar da duk wani abu da aka danganta masa wanda yake bai dace da shi ba. To don haka wannan tirka-tirka da ta taso haƙƙi ne da wajibi duk wani wanda yake musulmi. To bisifatin khasa kuma mu musulmin Kano, domin abin a garinmu ya taso, abin kaito ne a ce mun ƙyale shi. Dole mu yi ta addu'a akan Allah ya tabbatar da mu akan tafarki. Allahumma ya muthabbital qulubi thabbit qulubana ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Allah ya tabbatar da mu addini. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sannan kuma mu ci gaba da yin addu'a ga ƴan uwanmu da aka yaudare su ta hanyar da basu sani ba, akan Allah ya musu gaskiya, ya ganar da su, ya dawo da su. Sa'an nan kuma muna ƙara kiran mutane akan su kasa su nutsu, duk abin da ya faɗa wallahi in suka nutsu da kansu za su iya gane cewa a wato ƙoƙari yake yi wajen cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma su kasa kunne, akwai waɗanda Allah ya ajiye su ga su nan irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗin da ire-irensu, wajen duk wani abu da ya kawo na kuce ko ƙarya ko yaudara, to kuma za su tarfo shi domin nuna cewa wannan mutumin ba gaskiya yake ba. Kuma har yanzu muna nan muna jira, in har yana ci gaba da buga wayar, to muna nan muna jira mu ji tamu wayar, kuma ya ji irin karan battan da kai kafin ma ya kira, wallahi mun amsa masa ya nemo izinin. Ni ɗinnan zan iya sauke wa dukkan wani malami nauyin zama da shi, ni zan iya zama da shi.
To yanzu kaga daga ƙarshe cikin abin da masu saurare za su fahimta na rainin hankali, wanda in kana da hankali ya kamata ka yi ma kanka adalci. Yanzu Karibu a matsayinsa na wanda suka fito baba ɗaya, Malam Karibu, iya abin da zai ce watakila Malam Karibu ya saba masa, ya masa laifuffuka, ya masa ba daidai ba. Ai mu'amalar bai kamata a ce ta kai tsamin da bai ma iya ajiye namban wayarsa ba ko ta waya bai da alaƙa da shi. Idan shi malami ne magajin annabi kamar yadda ake faɗa, ina maganan koyi da annabi da kuma Annabi Yusuf da ‘yan uwansa suka yi masa abin da suka yi masa, sanda daga ƙarshe da suka je ya ce musu ƙala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idan antum jahilun. Kaga suka ce qalu a innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf? Yace qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka, wa in kunna la khati'in.
In kunna
Kaga lokacin yace musu qala la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim.
Gaskiya ne.
Wannan abin ya faru a garin Makka, wanda suka ɗauki lokaci mai tsawo suna rikici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya samu dama a kansu, wannan shine abin da ya faɗa musu Irin yadda Annabi Yusuf ya faɗa.
Sallallahu
So idan dai da gaske ne annabin nan da yake cewa ina kariya da shi, yana ba shi kariya, wanda mu mun san ƙarya ne, shin bai daga cikin haƙƙin da annabi yake da shi a kansa e koyi da shi?
Gaskiya ne.
Wane mutum ne annabi yana matsayin ɗan uwa gare shi, don ya mai ba daidai ba, yi masa irin wannan mu'amala ta jafa'i, ta yanke alaƙa da shi, ta yadda a kai matakin da zaka ce mutum baban ku ɗaya, wai wani daga waje wanda kai da shi ka yadda cewa wancan mutumin ma suna da saɓani da shi a wasu guraren, wai shi kake so ya nemo maka namban wayan shi. Kaga wannan akwai rena hankalin mutane.
Gaskiya ne.
To irin wannan abubuwan ya kamata idan wanda kake bi kana ganin malami ne na Allah, to sai ka duba alaƙarsa da ƙoƙarin koyi da annabi a irin wannan halin wajen a yi masa abu ikau da kai.
Gaskiya.
Sannan kuma ya kamata a ce wannan ita ce mu'amalar da shi yana karantar da addini kuma ike yi da ɗan uwansa wanda suka fito baba ɗaya.
Ko ɗaya.
Amma kuma ba ma wannan ba ma, an ce Malam Kabiru Bashir ya wata magana, ya ce akwai lokacin da akwai maganganun yayin nasa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya sun taɓa ɗaukar wajen shekara 10 ba sa magana. Kuma ni a nan wajen na taɓa jin yana magana cewa duk wanda kaga sun saɓa da shi, a annabi suka saɓa da shi. Ma'ana wannan mutumin annabi ya saki sai suka saɓa da shi. To shine ba mu sani ba wai ko yayan nasa ma wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya da aka ɗauki shekara 10 ana fafatawa, shi ma annabi isaki yasa suka ɓata, wallahu a'alam, shi ma ba mu sani ba. Saboda haka gaskiya irin wannan abubuwan mutane ya kamata su sa tunani, su sa sanin ya kamata a ciki da hankali, wanda ba malamin addini ba, ina ganin ko gama garin mutane yake da alaka da ɗan uwansa babansa ɗaya, a ce wata matsala ta taso ya ce shi bai da namban wayan shi, wani yake so ya nemo masa namban wayan shi, akwai na kasu a ciki tsakani da Allah, ko ba gaskiya ba. To saboda haka wannan Shekul Arab ba ma so mu riƙe ka saboda Ramadana ga dare ya ja, kuma insha Allah a yi haƙuri, duk abin da muke ganin al'umma za ta amfana ta irin wannan hanyar za mu kira insha Allah dan a tattauna, saboda muna neman mafita. In kana da wasu kalimatu da za ka yi, kana iya yi daga ƙarshe, sai mu katama, sai mu sallama mutane.
To fatanmu shine Malam Allah ya ƙarfafe ka wannan ƙoƙari da kake yi da lokacinka da kuɗinka da fasaharka, wanda da a haka sai dai mu gani a manya-manyan gidajen jarida, to yanzu kuma gashi Allah ya kawo mu a kusa-kusa ana yi. Ubangiji Allah ya ƙarfafe ku, ya ci gaba da baku damar fito mana da gaskiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon da'ama abin da tallafawa abin da dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.